Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa kotu a Kano ta ƙara tura Murja Kunya gidan gyaran hali tare da Mai Wushirya, yayin da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zargi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ƙudurin aniyar tauye dimokuraɗiyya. A nan kuma garin Kano, jinkirin ganin alat a asibitin Kano ya sa likitoci suka ƙi kula wata mata mai ciki, wanda a sanadiyyar haka ta kwanta dama. Sai ku biyo mu domin jin cikakken rahotannin, amma kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kotu a Kano ta sake tura Murja Ibrahim Kunya gidan yari bayan sake zaman ci gaba da shari'ar da ake mata. Haka zalika kotun ta kuma aika da Idris Mai Wushirya da Sadiq wanda ya yi waƙar A Daidai Ta Nan da kuma Aminu BBC zuwa gidan yari. Rahotannin daga jihar Kano na cewa zauren malaman Kano ne ya gurfanar da matasan gaban kotu bisa zargin su da wallafa kalaman batsa a dandalin TikTok. Yanzu haka dai alƙalan kotun ya tura su gidan yari har zuwa ranar 23 ga watan Fabrairun da muke ciki. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya zargi cewa sake fasalin Naira da gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi manufa ce da aka shata ta da ƙudurin tauye dimokuraɗiyya. Ganduje ya bayyana haka ne a wata ganawa da ya yi da ƙungiyar tsaffin 'yan majalisun dokokin ƙasar daga yankin Arewa maso Yamma, waɗanda suka ziyarce shi don bayyana masa aniyar goyon bayansu ga ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar APC, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Zargin na Ganduje ya zo ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya suke shan raɗaɗi sakamakon ƙarancin takardun kuɗaɗen Naira 200, 500 da kuma 1,000. A labarin da muke samu daga Kano an ce, wata mata ta rasu bayan da asibiti suka ƙi kula da ita saboda jinkirin shigar kuɗin banki. Mijin matar ya bayyana yadda lamarin ya faru, amma asibitin ya ce sam abin da mijin ya faɗa ba gaskiya ba ne ko kusa. A ɓangare guda kuma wasu majinyata sun tabbatar da faruwar lamarin, kana hukumomin asibitin sun fara gudanar da bincike. Matar mai suna Shamsiyya Sani Labaran ta rasa ranta ne a asibitin ƙwararru na Abdullahi Wase saboda halin ko-in-kula na likitoci da kuma matsalar kuɗi tsaba a hannu.